Ce irin ɗabi'an 'yan bidi'a waɗanda ba su da dalilin da za su rusa Ahlus sunna, sai su yi amfani da bibiyan kurakuransa wajen karatu Larabci, sai su yi ta bibiyan waɗannan kurakuran don su rusa shi, su nuna wa mutane shi jahili ne, bai ma iya karatun ba, ba daidai yake karantawa ba. Amma rashin adalcin da mutanen nan ba su yi shine sai su ce ai wane wannan ba kuskure ba ne, jahilci ne. Amma a lokacin da aka ɗauko kurakuran shugabansu, ba su yadda, sun yadda kurakurai ne, ba jahilci ba ne, saboda shi ɗan ƙungiyarsu ne kuma shugabansu ne. Amma wanda baya cikin ƙungiyarsu, wanda baya tafiyan ƙungiyarsu, wanda yake sukan ƙungiyarsu, kurakuransa jahilci ne. Wallahi wannan shi ne. Maganganu da yanzu nake yi da yaren Hausa, na tashi ina magana da harshen Hausa, inda za a zaunar da malaman Hausa su sanya waɗannan bayanai da nake yi a mizani na ilimin harshen, wallahi za su cire kurakurai da yawa a cikin waɗannan zantuka da nake yi. Na yi waɗannan bayanan ne ko kuma na fitar da waɗannan kurakuran ne ba don cin mutunci ko jahiltawa ba, a'a, wallahi na fidda waɗannan kurakuran ne saboda al'umma su fahimci cewa babu yanda za a yi ka rushe mutum ta hanyar kuskuren karatu ko kuskuren magana na wato ainihin wata harshe. Babu wanda ya kuɓuta daga waɗannan kurakurai, hatta wanda a yaren Larabci idan aka ambace shi ana ganin shi ne mafi ƙololuwa, shi ne Sibawaihi. Tabbas Sibawaihi ya san luga na Larabci, amma me ya yi ajalin Sibawaihi? A iya rayuwar Sibawaihi akwai waɗanda suke ganin bai iya ba, kuma suke ciro kurakurai, kai tabbatar masa da kuskurensa da aka yi shi ya yi ajalinsa. Ya tabbata akwai abin da ya jahilta abin da ya shafi ilimin yaren, wanda Sibawaihi Balarabe ne, Balarabe ne. Saboda haka abin da nake so mutane su gane, manufana na cire waɗannan kurakurai, wanda in na ce zan ci gaba da bi zan cire sama da 100 a cikin wato ainihin bayanai da karatu da shugaba yake yi. Shi yasa na ɗauko nashi, ba na ɗauko don in ƙasƙanta shi ko in jahilta shi ba ne, a'a, saboda mutane su gane kowa na iya faɗawa, ku gane cewa kowa na iya kwaɓa, kowa na iya kuskure. Idan kuna kiran kuskure da kwaɓa, kowa na iya kwaɓa. Shi yasa a cikin rubutuna za ku ji na ce a ma'aunin wane jahili, a ma'aunin ɗan malam, domin shi ma'aunin ɗan malam ilimi shine ka wato ainihin kuɓuta daga kuskure na wato ainihin yaren Larabci, ka iya Larabci shine ilimi a gun wato ainihin ma'aunin ɗan malam. Kamar yadda ya ce malaminsa ya fi malam, shugabansa ya fi malamin wane ilimi, saboda shugabansa idan yana Larabci za ka ji Larabcin masha Allah. Shine muka ɗauko huɗubansa guda ɗaya sai muka nuna muku shi ɗin bai kai ba, bai isa ba, bai iya ba, in dai a ma'aunin ɗan malam ne. Amma mu a wurinmu, ko in ce ni a wurina, ya iya, ya kai, kuma waɗannan kurakurai ne wanda babu wanda ya kuɓuta daga afkawa zuwa gare su. Abu na ƙarshe game da wannan tsokaci kafin yi tsokaci na biyu shine, ‘yan uwa, wannan ɗabi'a ce irin ɗabi'an ‘yan bidi'a, ɗabi'a ce irin ɗabi'an ‘yan bidi'a waɗanda ba su da dalilin da za su rusa Ahlus sunna, sai su yi amfani da bibiyan kurakuransa wajen karatu Larabci, sai su yi ta bibiyan waɗannan kurakuran don su rusa shi, su nuna wa mutane shi jahili ne, bai ma iya karatun ba, ba daidai yake karantawa ba. Ɗabi'a ce ta ‘yan bidi'a, wasu daga cikin Ahlus sunna suka are ta, suka ɗauko ta, suka sanya wa kansu saboda su rusa wani, saboda wannan yana tafiya ko kuma uslubinsa ya saɓa wa nasu, ko kuma yana taɓa waɗanda suke ganin bai kamata a taɓa su ba, bai kamata a musu gyara ba, bai kamata a nuna gashi nan abin da suka yi ba daidai ba ne, sun saɓa wa kaza, sun saɓa wa kaza. Wanda abin da ya kamata su yi shi ne, a lokacin da wannan ya fito ya ce malam wane, babban malami wane ya yi kuskuren kaza, ya yi kaza, Ba daidai ba ne abin da ya saɓa wa manhajin sunna. Sai ku zo ku buɗe karatu ku karanta, ku ce ga dalilin da ya sa malam wane da malam wane suka yi kaza, bai saɓa wa manhajin sunna ba. Amma ba za su iya ba, saboda ba su da dalili, ba su da dalili da za su zo su kare wannan malamin su da suke ce an taɓa shi, ko an kuskurantar da shi, ko an mai gyara, ko an ce ya saɓa wa manhajin magabata, an mai raddi. Ba su da dalilin da za su kare shi, sai dai su bibiyi kurakuran wanda yake ƙalubalantar malamansu yana musu gyara, domin su nuna wa al'umma shi jahili ne. Wanda su ma malamansu in da a bi su, wallahi babu wanda zai kuɓuta kan malaman duniya, ba na Najeriya ba ko na Arewa, na duniya, ko Balarabe ne, idan har aka ce za a bi sa sau da ƙafa, babu wanda zai kuɓuta, babu shi, babu shi. In dai aka ce za a abin nan, sai suka ɗauko wannan uslubin ta hanyar ɗauko kurakuran mutum a larabci, sai a ce wane jahili ne, sai a yi condemning ɗinsa, waɗanda suke sauraron sa su daina sauraron sa saboda yana ɓarar da abincin wasu. Domin wasu sun ɗauki hanyar karantarwa da hanyar da'awa hanyar neman abinci, to yana ƙoƙarin ya ɓarar da abincinsu, to sai a nuna wa duniya shi ɗin jahili ne ta hanyar bibiyarsa ta ko ta wani ɓangare, don a nuna wa mutane kuskurensa a matsayin jahilci. Amma rashin adalcin da mutanen nan ba su yi shine, sai su ce ai wane wannan ba kuskure ba ne, jahilci ne. Amma a lokacin da aka ɗauko kurakuran shugabansu, ba su yadda, sun yadda kurakurai ne, ba jahilci ba ne, saboda shi ɗan ƙungiyarsu ne kuma shugabansu ne. Amma wanda baya cikin ƙungiyarsu, wanda baya tafiyan ƙungiyarsu, wanda yake sukan ƙungiyarsu, kurakuransa jahilci ne. Wallahi wannan shi ne.